الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna shashi daga watan Rajab, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1440 da ainihin wato shida, wanda ya daidai da 16 ga watan ɗaya shekara 2025, a wannan masallaci na Khalid bin Walid, inda muke gabatar da karatu cikin littafin shehun malami Malam Habibu Azzamfari, wato Tambihu Ulul Albab ala 555 qawlan min aqaid Abil Abbas, wato Shehu Tijjani kenan. A wannan shine majalisi na 26, wanda suke da littafi a hannunsu kuma za su duba a shafi na 127. Kafin mu shiga shafi na 127 mu tattauna abin da muke so mu tattauna, akwai ba mu gushe ba muna faɗa muna cewa yana daga cikin haƙƙin malanta da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗorawa malamai da Allah ya sanar da su ilimi, shine kula da maslahohi guda biyu. Haƙƙin annabawa ne farko tukunna su gyara alaƙar mutane tsakaninsu da Allah, a matsayin Allah wanda yake yin halitta ya samar da buƙatar ta ɗauki nauyin kulawa da ita. To mutane su bauta ma Allah, kar su haɗa shi da kowa. Sannan sai kuma su mutane abin da ke tsakaninsu na haƙƙi, kada wani ya zalunci wani. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa Allah ya shimfiɗa doka a doron ƙasa. To in malamai suka yi iya ƙoƙarinsu wajen kawai bari su karantar da mutane su gyara alaƙarsu da Allah ta hanyar su bauta mai shi kaɗai, amma alaƙa tsakaninsu da mu'amala ta lalace kuma ba su yi komai ba, yana daga cikin dalilin da yasa Allah ke cewa laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim al ithmu wa aklihim as-suhud. Me yasa malaman cikin su ba za su hana su ba, inji Allah? Haram suke ci, amma Allah ya ce me yasa ba za su tashi su yi wa'azi ba su hana su su ce cin haram din ba kyau? Allah subhanahu wata'ala ya sani mun ɗauki tsawon lokaci muna ta bayani da magana cewa matsalar yankinmu tana cikin matsala, kuma wa ala ra'asihim babban abin da yafi damun yankin nan namu shine matsala ta tsaro. Kuma sananne ne a gurin kowa, duk abin da kake so ka kawo na ci gaba a yanki, in aka ce maka yanki na fama da rashin zaman lafiya, babu abin da zaka iya ginawa a ciki. Yana daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa Qurayshawa a matsayin ni'ima da ya ce musu fal ya'budu rabb hadhal bait, ku bauta ma ubangijin wannan ɗaki, alladhi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa, sannan wa amanahum min khawfi. Naka ƙasa ko akwai arziki, in babu zaman lafiya, babu amnu, to har yanzu ƙasa tana fuskantar barazana. Na ce kwanaki ina ma a ce da matsalar haraji ta taso, yadda aka taso aka yi mata ca, haka muka tashi muka yi wa matsalar tsaro ca, wanda ita ce asalin damuwar kafin haraji. Kuma yanzu dan Allah da za a ba mu zaɓi a ce harajin nan da gwamnatin tarayya ta ce a biya, ‘yan yankin nan su dinga biya, amma duk wannan fitinar da ake a daina ta, a zauna lafiya. Da biyan wannan harajin yankin nan ya zauna lafiya, da kar a biya harajin amma yankin nan ya ci gaba da zama a haka, wanne fi zama mana bala'i? Amma me yasa aka damu da na biyu ba a damu da na farkon ba, bayan na farkon shine asalin damuwar mu, ba ma wannan ba?
Me yasa? So mun zo muna ta magana, wasu sun fahimta, alhamdulillah. Kuma duk abin da kake yin sa da gaskiya a ciki, mu dai ko yanzu aka tsaya, ba na ma fatan a tsaya nan. Muna fata abin da muka ɗauko na alkhairi ya game yankin nan har sai an samu sauƙi, har sai an samu zaman lafiya. Yanzu kowa ya san kwanan nan abin da ya faru tun daga lokacin da aka fara yaƙi tsakanin Isra'ila dawa da Falasɗinawa. Isra'ila ta zo ta girke sojojinta a Gaza, ta ce ba za ta daina yaƙi ba sai ta shafe Gaza, Falasɗinawa daga doron ƙasa. Amma daga ƙarshe Isra'ila da ta zo wannan yaƙin ta samu abin da take so? Ba ta samu ba. Balma yanzu abin da aka tike a kansa, wannan fa tsakanin fa musulmi da kafiri ake rigimar nan. Yanzu abin da aka tike a kansa, yanzu an tsagaita wuta na kwanaki ta hanyar sulhu. Bari mu kunna mutane su ji inda aka tsaya.
Mu ce alhamdulillah domin an kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Israel da kuma Palestine. Kuma daga yanzu ba za ku ƙara jin labarin wai an kashe 'yan Palestine ko kuma an kai musu hari. Wannan bidiyon 'yan Palestine ne suka taru dubbai suke murna a tsakiyar Gaza saboda sun ji labarin da ya faru. Ba za ku ji ihun da suke. Allahu Akbar. Yes.
Kun ga labari suka ji cewa an zauna an yi zaman tsagaita wuta bisa ga wasu sharuɗa na kwana kaza. Amma dan ku gane yaƙi bala'i ne, kun ga sun haɗu a Gaza, mutanen Falastinu kabbara suke. Kun ne san Isra'ila da ƙarfinta da duk abin da take da shi na isti'idadi da goyon bayan da take da shi a duniya da alwashin da ta ci cewa sai ta ƙarar da Falastinu da sojojin da ta girke. Amma yanzu kaga ita da kanta ta fahimci abin da ta zo ba za ta samu abin da take so ba. Yanzu daga ƙarshe me zai shigo yanzu? Sulhu. Abin da muka faɗa muku kenan, muka ce Allah ya ce wa sulhu me khair. Amma bari mu ji.
Wanda ba sani ba, ɗan tsazamin hukumar yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin sojin Hamas da kuma ƙasar Israel. Inda cikin yarjejeniyar ta ce fa za a tsagaita wuta tsakanin Israel da kuma Palestine. Kuma sanarwar ta fito daga Doha da ke ƙasar Qatar. Yanzu da nake ga muku yarjejeniyar ba ta fara aiki ba, ta fara ranar Lahadi ne 19 ga watan Janairu. Kuma fa sai dai kashi wannan yarjejeniyar ba ta har abada ba ce ba, an kulla ta ne ko tsawon kwanaki 42. Kuma zai ba su dama kowace ƙasa ta kawo 'yan ƙasa da ta riƙe, Israel ta saki 'yan Palestine da ta riƙe, kuma 'yan Palestine su ma su je Israel ɗin da suka riƙe. Ba cikin wannan yarjejeniya 'yan ƙasar Israel za su
Kun ga duk ƙarfin Isra'ila ta fahimci cewa mutanenta da ke hannun Falasɗina ba za ta iya karɓar su ba ta hanyar mai yaƙi, dole sai ta hanyar tsagaita mai tsagaita wuta. To dan Allah yanzu idan muna neman gaskiya, Isra'ila ta kai wannan mustawar tana ganin ba za ta iya warware wata matsalar ta ba, dole sai an tsagaita wuta da sunan mai sulhu. Ka zo a Najeriya a ce maka yaƙi ba zai yi ba, ka ce wai yaƙi zai kai, ba soja ba, kai ba jami'in tsaro ba. Kana jin Janar Kiristofa Musa ya faɗa maka cewa shi shawarar da yake barwa, duk ƙasar da ba ta samu irin wannan matsalar na cikin gida ba, to kar ta bari ta samu. Kana jin yake cewa ɗan bindigar nan yau in sun kashe 100, gobe 200 sai sun tashi ba. To amma baka san me ke faruwa ba in an kashe 100, 200 su tashi, baka sani ba, baka sani ba. Amma bari mu ji zuwa ƙarshe ku ji.
'Yancin 'yan Palestine, sannan su ma 'yan Palestine za su da kasancewar Israel. Sannan gaba wanda za su jagoranci ƙasar Palestine su za su shugabanci West Bank da kuma Gaza, su kwance zirin Gaza. A cikin wannan yarjejeniya duk wani fili ko ce duk wani waje da yake cikin West Bank da kuma zirin Gaza, wato Gaza Strip, ƙasar Israel za ta danka wa ƙasar Palestine. Abin da ba ci majiya ba shine iyaka border da za a zai da Palestine za ta fara da kuma inda Israel za ta fara. Sannan kuma abu na biyu, za a ba 'yan Palestine dama da aka suka fantsama suka fita garuruwa da su samu dama su koma gidajensu da ke cikin Palestine. Don musamman yaƙin da ake, 'yan Palestine ne kaɗai ba sa gida, 'yan Israel suna gidajensu. Yadda nake muku a halin yanzu, ƙasar Egypt ta fara haɗa tallafi na kayan abincin da za ta yi da shi cikin Palestine. Da an samu wani yarjejeniya, an gama komai, an yadda. Yanzu ana zuwa ƙasar Israel su tafi ƙasar su je su yi zaɓe, su yarda da cewa an yi wannan doka na zaman lafiya, sannan su dawo fa, sannan abin ya fara. Ɗaya ɓangaren kwa, Donald Trump, wato sabon shugaban ƙasa Amurka, tun ya je post na Facebook sun yana cewa fa shi ya yi jagora kawo zaman lafiya tsakanin Israel da kuma Gaza, ko in ce Palestine. Sai mu ce alhamdulillah domin an kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Israel da kuma
To kun ji, duk ƙarshe ya a tafi.
Sulhun da za a yi, za a dawo. In Isra'ila akwai mutanenta a wani guri ta kasa karɓar su ta hanyar ƙarfi da yaƙi, ta yadda ba wata hanya da za ta iya saving ɗin mutanenta sai an tsagaita wuta, ta ba da waɗanda ta yi mai ta kama, sannan a ba ta waɗanda aka kama nata. Ai na rantse da Allah nan gurin na ce duk wanda ka je yana cewa yaƙi ne zai warware matsalar, wallahi bai santa ba. Kuma ɗaya daga cikin matsalar da malaman addinin musulunci suka samu a nan, matsalar tsaron nan ba su santa ba, kuma ba su yadda ba su santa ba. Malami zai zo yana ce maka in matsala ta taso fasalu ahlal dhikr, amma shi ba zai tambayi ahlal dhikr din ba. Kuma kaga ya zo yana sa baki akan abin da bai sani ba. Eh, shine babban problem ɗin da muke fuskanta a yanzu. To yanzu idan kana bibiyan TikTok, ka je ka ga irin wutar rigimar ƙabilanci yanzu da ake ta ƙoƙarin sai an kunna. In baka bibiyar social media ne, baka sanin bala'in da ake ƙoƙarin a kunna mana a yankin nan, baka sani. Eh, yanzu nan gurin ku duba ɓangare guda biyu ku gani. Wannan bidiyo ne nan.
Kuma ka gani da kafin ne kan. Amma
Eh, to kaga za su iya cancelling shi Facebook. Fulani ne wannan aka ja ka samu innocent people aka kashe. To yanzu bayan an yi wannan, shi kuma wannan bari ka gani. Wannan bidiyon shi ma na san ya yaɗa social media. Yan sa kai ne su kuma waɗannan yan bindigan suka samu su suka ritsa su, suka yi musu kisan mai uwa da wabi tun daga farko har ƙarshe. Wanda jiya na faɗa a gurin karatu na ce kalli abin da ya faru a Niger, mata da ƙananan yara na Fulanin su kuma aka je aka samu gari guda aka kashe. Abin fa da bala'in fa da ake mana kenan fa da sunan yaƙi fa. Ka zo ka ce ga hanyar da za a bi don matsalar nan a samu sauƙin ta ko a kawo ƙarshen ta, wani yana zaune saboda ba shi yake cikin bala'in ba, ya ce a tafau Allah ya kashe shi, ba za a yi haka ba. Eh, ka gani? Saboda haka ka gani har da ƙarfin Allah ma. Eh, akwai wani ɗan adam da yake da samun gudunmawa da ƙarfi daga wajen Allah sama da Annabi Muhammad, amma ya yadda da sulhu da biya a cikin kwandishan ɗin sulhun har da zalunci, kuma duk annabi ya sa hannu yadda saboda maslaha. Eh, har sahabbai sai da suka ji abin bai musu daɗi ba. Dan me za a zo a ce daga cikin kwandishan ɗin sulhu a ce musulmi ya baro Makka ya taho Madina wajen annabi a mai da shi, kuma annabi ya sa hannu ya ci ya yadda? Dan me za in kuma musulmi ya baro Makka Madina ya shiga Makka za su riƙe shi ba zai koma ba, kuma annabi ya sa hannu ya ce ya yadda? Eh, sannan an zo a farkon sulhun an rubuta Bismillahir rahmanir rahim, sun ce a goge, ba su yadda ba, sai dai a rubuta bismika allahumma, annabi ya ce a goge. An rubuta hadha ma salaha bihi Muhammadu rasulullahi suhailan, sun ce ba su yadda ba a rubuta Muhammadu rasulullahi, sai dai a rubuta Muhammad dan Abdullahi, kuma annabi ya ce a goge. Duk fa haka aka yi a wajen sulhu ba. Sannan an gama sai ga Aba Jandal da Aba Basir sun zo a ɗaure, sun gudo daga Makka. Suhaili ya ce to yanzu ne fa za ka sulhun yarjejeniyar da aka yi za ta fara aiki. Annabi ya ce a ɗauke su a tafi da su. Hankalin musulmi sai ya tashi, ya Rasulullahi, yanzu za a miƙa su a tafi da su. Annabi ya ce wala na alƙawari kuma ba zan saba ba, kuma Allah zai taimake ni. Haka manzo Allah ya ce. Na faɗa na ce yanzu duk cikin alƙawuran da muka je muka yi da mutanen nan muka ɗauko, yanzu mun karɓo sama da mutum 150 tsakanin Giwa da Birnin Gwari. Na ce mutanen nan suna da abu uku, mafi yawancinsu ba sa ƙarya, Idan kai alƙawari da su ba za su saba ba. Sannan kuma di wanda kake jin sunansa ya kai ƙarshe wurin lalacewa, in kana malamin addini, ran da kuka haɗu ba zai iya baka hannu ku gaisa ba, ba zai iya gaida kai a tsaye ba, wallahi sai ya duka zai gaida kai. Kuma ina faɗar wannan maganar da wasu suke zaune ba su san me ke faruwa a gari ba, sai ce wai me aka yi musu. Babu wani jami'in tsaro a Najeriya, soja ko ɗan sanda ko police ko civil defense ko DSS, wanda bai san cewa ba mutanen nan akwai abin da ake ma mafi yawancinsu wanda ya haifar da ɓannan nan. Babu wani jami'in tsaro da bai san wannan ba. In kai ba jami'in tsaro ba ne, ni da nake magana su sun sani, na sani akwai. To yanzu a duk cikin condition ɗin da aka yi fa na za a zauna lafiya, ba maganan wai sai an ba su biliyan kaza, ba shi ba ne condition ɗin. Condition mafi girma shine akwai mutanensu da aka kama, to suna buƙatar a sakan musu mutane. Kuma ina maimaita, an mun ce mutanensu ba wai 'yan bindiga wanda suka ɗauki makami ba, a'a, mutanensu kawai an kama su a hanya saboda Fulani ne aka riƙe su. In ba kai azzalimi ba ne kai, a dokar Allah da dokar ƙasa ina aka ce a hukunta wani da laifin wanda bai laifi ba? A ina aka ce haka? Sannan su su ce wannan shine condition ɗinsu, a saki mutanensu waɗanda ba su yi laifi ba. Mu muna malaman addini, mu bi wannan a matsayin sharaɗin da za a zauna lafiya. Dan Allah sharaɗi ne da ya saba ma Allah? To su sun cika nasu alƙawuran da aka yi. Wannan alƙawarin a matsayin na farko babba da ya kamata a cika musu, ba a cika ba. In aka tafi aka samu matsala, su da aka yi alƙawari suka cika da waɗanda ya alƙawari ya saba musu, waye mutumin kirki, waye mutumin banza? To wannan shine abin da ke faruwa fa. Amma wanda bai sani ba sai ya zo gari sai ya zauna sai ya ce ai ba a sulhu da ɓarawo, ai mai yaudara ne. Kai baka je ka zauna da su ba, kai baka san su ba, kai ba kai ka ɗauko alƙawarin ya za a zauna lafiya ba. Shi yasa muna addu'a ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, Allah ya saka mai da alkhairi. In mutum yana so ya gane cewa sulhun alkhairi ne, ya kalli hanyar Birnin Gwari kawai zai kalla. Ko da mafarki yanzu a 'yan kwanakin nan ba wanda ya tsammanin za a dawo a ba hanyar Birnin Gwari da rana da daddare, ba a tunanin wani abu zai faru. Saboda waɗanda suke su ne matsalar, su suka hana hanyar zaman wa, sun yadda cewa lokaci yayi za su bar hanyar ta zaunawa. Da suka yi alƙawari suka ce za su bar hanyar ta zauna lafiya, ka sake jin wani abu ya faru a hanyar? An koma ana harkoki, ana cin kasuwa, ana yin abubuwa, mutane sun koma, kowa ya ci. Ai direbobi masu bin hanyar su zaka tambaya. Da fa duk wanda zai tafi Kwantagora sai dai dawo ya bi ta nan ya zaga ko ya zaga ya Sokoto. Hanyar Birnin Gwari kwata-kwata an yafe ta, an yi me. Wannan abin da aka samu na alkhairi da mutanen da aka saka da kasuwanni da aka je aka buɗe da waye, hanyar da ta tashi daga Kamfanin Doka wacce za ta kai ga Huntuwa, kusan shekara 10 an daina binta. Amma yanzu mutum ya tashi daga Birnin Gwari zai bi ta Kamfanin Doka ya fita Huntuwa lafiya lau. Saboda wanda suke su ne matsalar sun yadda cewa a zo a yi me, a yi sulhu, a zo a zauna lafiya. Saboda haka mu muna kira har gobe har jibi, haƙƙin da ke kan mutane su ci gaba da yin addu'a, addu'a ta ɓangare guda biyu. Shugabannin da suka ɗauko wannan, ku yi musu addu'a Allah ya taimake su akan wannan dan a zauna lafiya. Sannan ku yi addu'a. Akwai mutanen da wallahi ba sa son wannan abin ya ƙare, saboda a ciki gidansu yake, a ciki motarsu take, a ciki rigunansu yake. Yanzu ina zaune a shagon aski, wani ya zo yana ba da labari cewa ya je nan Udawa, yana zaune sai ga wani Bafulatani ya zo ya ce a bashi Fearless mai sanyi ya sha. Ya tambaya nawa, aka ce 550, aka bashi ya sha. Ya je wajen mai shayi ya sha shayi da kwai da haɗi da komai. Ya sake ce a bashi Fearless guda huɗu ya guzuri da shi. Shine ya kalli mutane ya ce, wato ku kuna nan cikin birni kuna jin daɗi, mun kun ban mu a cikin daji sai wahala muke sha. Saboda yanzu wannan abin da ya zo ya shigo ya cikin gari da bai yi ba.
Kuma abin da ya zo ya siya a cikin gari ₦550, an kai musu daji 3,500 ake siyar musu. Yanzu dan Allah, wanda ke siyar da abin 3,500 ga wani a waje, sai aka samu zaman lafiyan da wanda kake kaiwa ka daina wannan kasuwancin, zai fito garin da kanshi ya siya 550. Yaushe mai wannan kasuwancin zai yadda wannan abin ya tsaya, shi hanyar kasuwancinsa ta tsaya? To akwai matsayatan da ba sa so wannan abin ya tsaya. Wallahi sai kun taimaka da addu'a. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen matsalar nan. Kuma wallahi in mutum zai adalci, ya san cewa a haka matsalar tana raguwa, ba ƙaruwa take ba, raguwa take. To inda za a tashi a yi abin da ya kamata gwamnati ta yi, to wallahi za a samu sauƙin wannan abin. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Bari mu shiga littafi mai karatu mu ji su kuma wayannan me suka ce ne. Alfasl at-tasi wa ashara, fasali na 19. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya'ti ma'al malakaini. Manzo Allah zai zo tare da mala'iku guda biyu fil qabri, a cikin kabari, ala haddi za'mihi, akan yadda shi Shehu Tijjani ya faɗa, yadda suke faɗa, radiyallahu ta'ala anhu. Wato mun san cewa ‘yan Tijjaniya suna da aƙida cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ɗan Tijjaniya ya mutu, in aka sa shi a kabari, in aka zo za a mai tambaya. To sanda za a mai tambaya, mala'ika zai zo. To idan mala'ika izo, to daga cikin abin da zai faru shine lokacin da za a mai tambaya, annabi zai zo wajen. Akwai abubuwa ne suka min yawa yau ban zauna ba, shi yasa akwai wasu muryoyi da wasu bidiyoyi da na samu lokaci na tsara su, wallahi da mutum ya sha mamaki akan waɗannan matsalolin. To shine malam ya ce wa min akadibihi at-Tijani qawluhu fa innahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya'ti ma'al malakaini, wa annabi zai zo da mala'iku guda biyu, bi dalili qawlil malaki lahu, saboda dalilin mala'ikar maganar mala'ika gare shi, lil mayyiti, ga matacce, wa ma ilmuka, menene ainihin wato iliminka? An fahimta yi bi hadha ar-rajul alladhi bi'itha fikum, da wannan mutumin wanda aka aiko ainihin wato cikin ku. Fa innahu, domin shi, la yusharu bi hadha illa lil hadiri, ba a nuni ga wannan sai wanda yake nan. Ma'ana ce wanda aka yi wa ma ilmuka bi hadha ar-rajuli, wai wannan ismul ishara din tunda lil qarib ne, an fahimta yi. To wannan yana nuna cewa annabin da aka ce bi hadar rajul, wai annabin yana gurin ne, shi yasa za a nuna ismul ishara a ce bi hadar rajuli. An fahimta yi. A larabci kuma dama ya kamata a saukar da alqaribu alba'idu manzilatul qaribi, alqaribu manzilatul ba'idi, saboda wasu me, saboda wasu dalilai. Dukkan wanda yake da alaka da lugar larabci ya san wannan. Yanzu Allah subhanahu wata'ala da ya zo cewa idza bushira ahaduhum, idan aka yi maɗayansu bushara bil unsa, da ya mace, Allah sai ce zalla wajhuhu muswaddan. Kalman al'unsa ba mace bace? Allah sai ce zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Da aka ga fuskarsa ta tunniki yana ɓatare. Allah sai ya ce wa tawara min alqawmi min su'i ma bushira bi. Allah sai ya ce ayumsikuhu. Me yasa Allah bai ce ayumsikuha ba? Al'unsa ba mace bace? To amma me yasa aka ce ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu biturabi? Me yasa ba a ce ayumsikuha ala hunin ba, an yadussuha biturabi? Allah sai ce sa'a ma ya haƙu. Me yasa? Sai ka faɗa mana dalili. Tunda ai can Allah ce wa idal mau'udatu su'ilat bi ayi zambin bi utilat, wanda ya nuna maka cewa mace ce. Kuma nan ma ɗin da ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa, kaga me? Amma me yasa Allah ya ce ayumsikuhu Ala hunin am yadussuhu me? Allah bai ce ayumsikuha ala hunin am yadussuha biturab ba. Me yasa? Sai ka faɗa mana dalili. Sai ka faɗa mana dalili. To shine sai yake cewa wai nuni ake yi tunda aka ce haza wannan, to la yusharu illa lil hadiri, falau kana ga'iban, wai da annabi baya nan, laqala, da za a ce wa ma ilmuka biha bir rajuli, wai sai dai a ce me za ka ce, me saka sani dangane da wannan ainihin wato mutum. An fahimta yi? Me ka sani dangane da wannan mutumin? Me ka sani? Haka ya faɗa. Me ka sani dangane da wannan ainihin wato mutumin? To shine ya ce falamma qala lahu hada, falamma qala lahu bi hada, yayin da ya faɗa da ainihin wato wannan, sai yake cewa fa hadha huwa tasrihun bi annahu hadirun ma'ahuma. Wannan a fili yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan lokacin da za a zo ana ainihin wato tambaya cewa me zaka ce dangane da wannan ainihin wato mutumin. An fahimta yi? Wanda wannan maganan ƙarya ne. Haka suke cewa duk ɗan Tijjaniya in an tashe shi a kabari sannan za a zo a mau wannan tambayar, wai annabi ne zai ba da amsa madadin ɗan Tijjaniya. Haka suka faɗa. Eh eh oho, eh, tunda ai mu ka san mu ba Muhammadawa ba ne a gurin su. Kaga dan izala in ya mutu sai me? An fahimta yi? Shi dan izala kan in ya mutu ai kaga sai dai me? Sai dai da hali, sai dai ba da amsa ainihin wato akan shi. Shi yasa za mu ga hadisin Bara'u bin Azib, manzo Allah ya yi bayanin hatta yadda ake ɗaukar rai su. Ka san yanzu alaga ta malam, yanzu ka kalli wannan bidiyon. Yanzu kwanan nan ba kun ga Malam Harisu ba? Eh, Malam Harisu ba wannan rigirigi ya je wajen shi ba, yana cewa wai Shehu Abul Fatahi wai yana tafiya da ruwa, ruwan Zamzam yake tafiya da shi wai a gidansa. To yanzu wannan da kalla ka gani.
Alhamdulillah, rijiyar da Sha'abu Fati ya kafa su da hannunsa shi ne wannan ruwan Madina, shi wanda yake haɗe da Zamzam na Madina sallallahu alaihi wasallam, da su Anti Maryam da su Anti Aisha da su Anti Allah, muna tawassuli, muna tawassuli.
Yara ne fa sun je sun samu ruwan randa suna wanke kafa su, an ce wai ruwan randan wai daga nan wai yayi linkin da ruwan Zamzam da ke Madina. Madina dama akwai ruwan Zamzam ne? Ayan kaga Zamzam a Madina, shi ma daga nan ɗiba aka yi mai aka kai shi. Ruwan Zamzam yana ina? Dan Allah yanzu in ba wai yanzu wannan yana buƙatar sai an ce maka wanda wannan makaryaci ne. Ka ce wai an samu wani guri akwai ruwan Zamzam a nan, wai yayi linkin da Saudiya daga nan a zura ko? Wallahi kan shi malam shi wancan ya faɗa. Na gani wallahi malam, wai a zurot ba. Dan Allah yanzu kana buƙatar wannan abu wai sai an faɗa ma an ce ƙarya ne, ko wanda ya faɗi wannan maƙaryaci ne? Amma a haka fa dan ka gane ita ƙasar nan yadda ya yi ta Allah haka kawai yake so a ci gaba da tafiya a haka kawai. Ya sa wani ce duk yadda za in gari ya waye kaka kuskura kana Najeriya ka bari data ta karewa. To alga ta malam, yan ɗazu-ɗazun nan fa nake jin cewa a Kano wai wani kamfanin jirgin sama a Kano ya kai ƙara kotu, wai an sace birkin jirgin sama har birki 80. Eh, a'a, birki daban-daban na jiragen sama an eh Guda 80 birkin jirgin sama aka sace. To za ka je ka hau jirgi, to ina ka sani ko yana daga cikin wanda aka sace ma birki? Kai dan Allah ka taba ji ko a fim a ce an sace birkin jirgin sama? To sai gashi a Najeriya wai an je kamfanin ya kai ƙara an sace birki na jiragen sama har guda 80. To yanzu an gano guda uku, raguwa ba san inda suke mai yanzu. Ka je ka hau jirgi ba ka sani ba ko yana cikin wanda wani ma'aikacin ya yi mamaya ya sace birkin jirgin ya kwanci. Kaga sai da hali ne. Eh, a Najeriya ba za ka ji wannan ba. Eh, Allah ya samu dace. Wanda haka wannan maganan cewa wai dan Tijjaniya in zai mutu wai annabi sai ya zo gurin, na rantse da Allah ƙarya ne. Hadisin Barra bin Azib ya faɗa cewa kunna julusan inda annabi wa biyadihi udum, muna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a hannunsa akwai ainihin wato sanda, annabi yana ainihin wato dukan ƙasa da ita. Ɗabi'arsu sun ce idan sahabbai suka zo suka zauna gaban manzon Allah saboda tsaban natsuwa, kai ka ce kaman tsuntsu zai iya sauka a kansu, haka suke zama a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To sai manzon Allah ya shiga ba da labarin irin yadda Allah ke turo mala'ika da yadda mala'ika yake ainihin wato ɗaukar rai. Haka aka shiga ainihin wato yin bayani cewa kharajna ma annabi sallallahu alaihi wa sallama fi janazati rajulin min al-ansari, mun fita tare da annabi wajen jana'izar wani mutum cikin ansar. Fantahaina ila al-qabri, sai muka kai wajen kabari. Walamma yulhad, yayin da an fara lahadu ba a gama ba, tunda muna da shukku muna da lahadu. Shukku shine mai ciki da falo, shi aka fi yi a nan. Lahadu shine mai wanda ake gefensa. Yawa shine abin da Malam Bala Al'adamawi Allah ya ji kansa ya bar wasiya cewa in ya mutu a mai lahadu. Wadaka lokacin da malam ya rasu, duk garin nan masu haƙa kabari mun rasa wanda ya iya lahadu, sai da aka je daga Zaria aka ɗauko wanda ya iya lahadu. Wadaka kuma shine kabarin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lahadu. Wadaka da annabi ya rasu sai aka haika masu haƙa kabari su, sai aka ce duk wanda shi ya fara zuwa shi za a yi wa annabi, sai zamanto wanda yake kan haƙa lahadu shi ya fara zuwa, sai aka yi wa annabi kabari lahadu. Da aka sai ce wa fi yadihi udun, a hannun annaba akwai sanda, yankutu fil ardi, yana dukan ƙasa da ita. Farafa ra'sahu, sai manzon Allah ya daga kansa, fa qala, sai ya ce ista'izu billahi min azabil qabri. Kaga sai ya ce ku roki tsarin Allah daga azabar kabari. Annabi ya faɗa so biyu ko so uku. Sannan sai annabi ya ce innal abdal mu'mina idza kana fi inqida'in min ad-dunya, bawa in dai mumini ne lokacin da rayuwar duniya ta yanke, wa iqbalin min al-akhirah, ana fuskantar lahira, nazala ilaihi mala'ikatun min as-sama'i bidul wujuh, sai Allah ya turo mala'iku daga sama sai su zo masu hasken fuska, amma fa in mumini ne, ka anna wujuhuhum ash-shamsu, kai ka ce fuskokinsu kamar hasken rana ne. Ma'ahum kafanun min akfanil janna, in za su zo za su zo da likkafani na aljanna, wa hanutun min hanutil janna, za su zo da turaren da ake sa ma likkafani, amma fa ba irin na duniya ba, ina irin na aljanna. Hatta yajlisu minhu, sai sun zauna wajen wanda za su ɗauki ransa maddal basari, iya ganinsa. Sun mai yaji'u malakul maut, sannan sai mala'ikan mutuwa ya zo, hatta yajlisa inda ra'asi, ya zauna wajen kan wanda aka turo su ɗauka. Fa ya ƙulu, sai ce ya ayyatuhan nafsul tayyiba, ya ke rai mai tsarki, ya rage naka ko kai nagarta Allah ya turo wannan shiɗati na shiɗa, ko kai tsiya ya turo wannan zi'ati garka. To wa'annan su ne wa'anda Allah kadi yana faɗa cewa wa nahnu aqrabu ilaihim minkum, mun fi ku kusa da wanda aka turo a ɗauki ran shi, kusanci ne na mala'iku, amma walakin la tubsiru, ku ba kwa gani. Wanda duk lokaci aka turo a ɗauki ransa, wallahi in mala'ikun suka zo shi yana ganin su.
Yasa akwai maganganun da mutum zai dinga maka a wani yanayi, kai daga jin maganganun ka san ba magana ba ce na cewa zai ci gaba da zama a duniya. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Da haka sai kaga wani wajen Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa qul yatawaffa Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha, da Allah ke karɓanta saboda babu wata rai da za a karɓe ta sai da izinin Allah. Shine wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitabun muajjala. Sannan su kuma mala'iku suna da shugaba, shine qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum summa ila rabbikum turja'un. Sannan mala'ikan mutuwa in ya tashi ba shi kadai yake zuwa ba. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafaza hatta idza jaa ahadakumul maut, idan mutuwa ta zo wa ɗayan ku, Allah ya ce tawaffat rusuluna, ‘yan saƙon da muka turo za su ɗauke shi, wahum la yufarriqu. Allah ya ce ba sa sakaci wallahi. Ai rashin sakacin ne yasa baka taɓa jin an ce Allah ya turo mala'iku su ɗauki wani ba, an ce wai ya sun zo ɗaukar sa suka zo kuma wai yayi escape, sun biyo ta nan shi ya fita tana ba a haɗu ba. Ka taɓa jin wannan? Wallahi tunda Allah ya ce ba sa sakaci ba sa yi. To mala'ikan haka idan ya zo zai zauna maddal basar, iya ba su zauna iya ganinka. Mala'ikan mutuwa zai zo, malakul mautu, da likkafani daga aljanna da turare wanda ake sa magawa irin na aljanna. Idan ya zo abin da zai faɗa sai ce ya ayyatuhan nafsu tayyiba, ya kire mai daɗi, ukhriji, ki fita, ila magfiratin min Allah wa ridwani, zuwa ga gafaran Allah da yadda Allah. Manzo Allah ya ce fatakhruju tasilu kama tasilu alqatratu man min fi siqa, ran za ta fita kamar yadda kake shan ruwa ba tare da matsala ba. Fa ya'khudha, sai shi mala'ikan ya karɓa. Idan ya karɓa ba zai bar ran a hannun shi ba. Shine fa idza akhadhaha lam yad'uha fi yadihi tarfata ayni hatta ya'khudhuha. Da ya karɓa a matsayinsa na shugaba, ragowar 'yan saƙon da suka rako shi sai su karɓa. Mala in ba Allah ba, ka duba ka gani fa, mala'ikan mutuwan nan shugabansu ɗaya ne, kuma waɗannan suke aikin. Ya kai kuma ake ta mutuwa a lokaci ɗaya? Ya kai a lokaci ɗaya ma sai ka ga mutum in wani abu ya faru ka ji an ce maka 100 sun mutu, 30 sun mutu. Ya kai wake da bayani? Babu. Ban ba kai saka ce ƙarya ba ne wannan, ka dai san ana mutuwa. In ma ka ce ƙarya ne to ka jira, kai ma za ta zo kanka, ko kuwa? To a lokacin ne idan suka karɓa wannan turaren da suka zo da wannan littafanin daga aljanna, sai su saka ran a ciki. Idan suka ranta a ciki, zai yi ƙanshin da babu wani abu a doron ƙasa da yake wannan ƙanshin, amma kai ba za ka ji ba, saboda matsala ce da take da alaƙa da gaibu. Fa yas'aduna biha, sai su ɗauki wannan ran da suka ɗauka sai su hau sama da ita. Fala yamurruna biha ala mala'in min al mala'ika, ba za su wuce wajen tawagar wasu mala'iku ba, illa qalu, fati sai mala'iku sun ce ma hadha ar-ruhu tayyib, kai wannan wace irin ne ce mai tsarki. Saboda da an ji sama ta ɗaya, saboda turaren da suka zo da shi daga aljanna da likafanin daga aljanna wacce aka sara, ƙanshi zai ɗuma mai sama. Sai mala'iku sun ce ma hadar ruhu tayyib, wannan wace irin rai ce mai daɗi. Fa yaquluna, sai su ce fulanu bin fulani, ai wani dan wani ne, sai su ambace ne bi ahsani asma'ihi allati kanu yusammunahu biha fid dunya, da mafi kyan sunan da ake kiran shi da shi a duniya. Haka za su ci gaba da yi hatta yantahu biha ila sama'id dunya, sai sun kai saman duniya. Wa yastaftihuna lahu fayuftahu lahu, malakun da suka ɗauko ran ƙofa shine ai jahilcin da wannan ɗan ƙalaƙatin yi ya je ya ɗauko cewa wai ya za a ce wai ai sama menene menene, sai ya kasa gane bambancin hujin da Allah ya ce tana da ita da kuma ƙofa. Kuma duk Qur'ani ya faɗa da ya ce sun marji'il basara karrataini hal tara min futur. Ka duba ka gani, kaga ta bule da ya ce sun marji'il basara karrataini yanqalibu ilayka al-basara khasi'an me Da ya ce wa malaha min furuj, ai bai koma bai kore la tufattahu lahum abwabus sama'i, kenan sama tana da ƙofa. Kuma in ce maka gida bai hude ba daban, gida bai da ƙofa daban. Eh, to sai ya zo ya jahilci wannan. Idan suka zo suka nemi a buɗe musu ƙofa, in aka buɗe, mala'ikun sama ta ɗaya da suka zo da wannan ran sai su yi rakiya har sai an je sama ta biyu, sai su tsaya. Na sama ta biyu su yi rakiya a je ta uku, haka za a yi har sai an je sama ta bakwai, wacce Allah subhanahu wata'ala yake saman samanta. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce uktubu kitaba abdi fi illiyina, ku rubuta bawana. Ba dama Allah ya ce kalla innal kitabal abrara lafi illiyina ba, to sai ya ce a rubuta cikin illiyin. Sannan wa a'iduhu ila al-ardi, idan kun rubuta tunda kun taho da ran kuma ku dawo da ita cikin ƙasa. Fa inni minha khalaqtukum, dama daga ƙasar na halice ku, wa fiha u'idukum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra. Daga nan na halice ku shine asali, zan dawo da ku cikin ta, sannan daga nan zan tashe ku. To wannan ne fa da an ji an rufe mutum a kabari, kafin a je a binne shi ai wannan su mala'iku sun gama wannan aikin wajen kai ta wajen Allah. Ana gama rufe ka, shine manzon Allah yake cewa innal abdal mu'mina idza mata wudi'a fi qabrihi, da ka mutu an sanya ka cikin kabari, da ka juya baya har an riga an dawo da ran. Sai ga mala'iku za su taso za su yi maka tambaya. Shi yasa da an ji makabarta sai manzon Allah ya ce is'alu lahu tasbita, ku roƙan masa Allah tabbata, domin al'ana yanzu nan za a masa tambaya. Shi yasa saboda za a dawo da ran wajen dan a mai tambaya, da kun juya baya za ku dawo gida, ɗaya kunnensa na sama, wa innahu la yasma'u qara'ani alihi, yana jin ƙarar takalman ku za ku juya. Sannan yana jin kuma ga mala'iku nan daga ƙasa za su taso za su tambaya. To shine manzon Allah yake cewa fatu'adu ruhuhu fi jismihi, sai a dawo da ransa a cikin jikinsa. Fa ya'tihi malakani, to lokacin ne wannan mala'ikun za su zo. Fa yaqulani, sai su ce masa a lahu man rabbuka, waye Ubangijinka? Shine in kalakato suke cewa su ba su yadda da wani tambayar kabari ba. Matsalar shine tunda ba wanda ya je cikin ku ya dawo ba a mai tambaya ba, da akwai a cikin ku wani wanda ya je ya dawo ba a mai ba, sai ce to shi ya ji ya dawo ƙarya ne ko kuwa? Yawa, mu kuma wallahi tunda manzo Allah ya faɗa wallahi mun yadda za a yi, ko ba su yadda akwai azabar kabari ba. Eh, irin wannan shibohin na iska sai ga mutum ya kawo yana ce maka wai a akwai ba wanda na a cikin sa yana cewa ba wani wanda hatta ma qadiyar fir'auna ya manta da ita a cikin Qur'ani. Domin fir'auna da Allah ya kai shi ruwa ya nutsar da shi, ce masa ya fal yawma nunajjika bi badanika, yau za mu ɗauke ka mu ajiye ka wani guri mai tudu da gangar jikinka, litakuna liman khalfaka me, dan ka zamanto waɗanda za su biyo bayan ka aya. To yadda kaga Allah ya yi wannan, me dalilin ne yasa Allah ya ajiye fir'auna ya zama aya? Ba saboda ya kai makura gurin banna ba. Idan mutum kuma ya kai makura gurin nagarta da kirki, shin Allah yana iya ajiye gawar sai hana ta lalacewa litakuna liman khalfaka me, dan kai ma ka zama aya? Kaga min babu aula. Akwai wani yaro a Madina da aka zo ana aikin wani aiki shekara da shekaru, da rufe shi zai kai wajen shekara 30. Ko da wani aiki ya zo kai da aka zo sai aka ga gawar shi yadda yake, kamar yadda aka rufe shi haka yake. Da aka zo aka tambayi babansa aka ce ya aka yi yaron yake haka, ya ce to wallahi ya dai san abu biyu, banda alaƙarsa da Allah ta fuskar kyakkyawar aƙida da tauhidi, shi dai a matsayinsa na babansa har ya koma ga Allah bai da wata matsala da shi. Sannan kuma ya ce a iya sanin da ya mai kafin ya mutu bai taɓa sanin wata sallah da ake wacce liman ke riga shi zuwa masallaci. Eh? Duk sallar duniya da ka sani, asuba, azhar, la'asar, ba wata sallah da liman ke riga shi zuwa masallaci. A haka ya koma zuwa ga Allah. Eh? Amma kaji ya ce wai duk wanda ya mutu kaza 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 kaza.
To za su tambaye ka, za su ce maka man rabbuka. Ita ce ta ɗaya. Idan suka fa yaqulu, sai mutum ya ce rabbi Allah. Fa yaqula ni lahu ma dinuka, sai ce mai addininka? Fa yaqulu, sai ce diniyal islam. Fa yaqula ni lahu, za su ce ma hadha ar-rajul alladhi bu'isa fikum, me zaka ce dangane? To kaga da wannan gaba suke kafawa hujja, wai amfani da ismul ishara, an ce haza, wannan, ko kuwa an fahimta yi? To ba gaskiya ba ne. Shi yasa asasi na fahimtar Qur'ani da sunna, duk lokacin da aka kauce wa tafarkin magabata to an shiga bata, sai da hali. Fa yaqulu, sai ya ce huwa rasulullahi, shi manzan Allah ne. Fa yaqula ni lahu, sai su ce masa wa ma ilmuka, to yanzu mai kasari? Tambaya huɗu za su yi maka. Maganan baka sani ba a nan duniya ake yin ta. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wani shehi da aka ruɗe ka, shi ma shehin baka da tabbas ya amsa. Tashi da aka mai, aka ce maka wai zai zo da shi da annaba za su zo. Billahi allazi sun dora ka akan keke bera, yawwa, wallahi sun dora ka akan rajaman bilgaibi, wallahi ba tabbas. Yasa mun sha faɗa mun ce duk tambayar da Allah zai wa ɗan adam tun daga kabari har ka tsaya gaban shi sai da ya faɗa ma. Tambaya takwas ce ta tarance, in kabari aka ma ita fa ba amsa, sai dai a tafi wuta kawai. Shikenan, maganar baka sani ba a duniya ake yin ta, amma wallahi an je lahira ba yin ta. Gashi nan tambaya huɗu: man rabbuka, man nabiyuka, wa ma dinuka, wa ma ilmuka, me ka karanta, me ka sani? In ka ƙara rayuwarka a nan duniya banda karatun, ya za ka nemi tuwo? Tunda ka san karatun neman tuwo, mutane sun fi gane wannan karatun, ko kuwa? Uzurin mutane kenan yanzu, duk wanda ka taba sai ce maka neman abinci. Neman abincin ya zama uzurin da da yawa ba lokacin da za a bauta ma Allah. Abinda Malam Aliyu Na Mangi ke ne ke cewa ka ci ka sha kai nishaɗi, kasuwa ta zo da buɗi, cuce-cuce ba a taɗi. Ya ce wanda ya bi na wangaruɗu ba zai daraja a lahira ba. Eh, ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa, ka ruɓe tsutsa ta sharɓa. Yanzu me ya fi kyau ka zaɓa an ba falani da nafila ba? Ka gani? Ta ce in tuna maka in ka manta, tun kana ciki kun yi zance kai da rabbil arshi, ka ce za ka bi shi ka ko amince da ibada ce baka musu ba. Ka riƙo wa'adi ga Allah, za ka yi azumi da sallah, hajji, zakka. Ya ce amma ina ga kasala ta tsare ka cikin jahala, baka nemi sani ga malama ba. In ana harkar addini mutane ba su da lokaci. Duk ko a social media inda kaga an fita ruwa a cika, to inda ake shirme ne. Eh, duk wayannan ƴan matan da ake kuka da su ana fasikai ne, fajire ne, lalata tarbiyya suke yi. Ka je ka gani da su da malaman addini da wayannan fajiran, suwa suka fi tara followers? Kuma suwaye suke zuwa su je su zama followers din? Ba mutanenmu ba ne? Saboda can ba harkar Allah da wa ba. To ka ƙarar da lokacinka a irin can, kuma sannan ka zo ka tafi lahira amma tambaya ka ce a baka sani ba. Eh, wallahi malam baka gane haka sai an samu matsala, liman benan kula ibn liman benan a wasu gurare, kuma a ce maka sallah ta bayyana za a yi. Duk wanda ka janyo ka ce alga ta malam shiga ya mana sallah, ranar da aka gana ashe ko da kake ganin sa a rufe, asirin sa a rufe, wallahi malam ashe Fatiha ba ta karantuwa daidai. Ya iya karanta komai amma Fatiha ce bai iya ba. Eh, kuma haka zai zo ya tafi lahira. Ka zo kabari mala'ika ya ce wa ma ilmuka, me iliminka, me ka karanta a duniya? Ce ai wallahi mala'iki ba lokaci, neman tuwo ne kullum muna gaba da mala'ika haka. Wallahi manzon Allah ya ce ba abin da sai dai ka ce masa qara'atu kitaballahi fa amantu bihi wa saddaqtu Na karanta littafin Allah, na yi imani da shi, na gasgata shi. To lokacin ne mai kira zai kira daga sama, zai ce an sadaka abdi, bawa na ya gaskiya. Da haka sai a ce to fafrishu min aljannati wa albisuhu min aljanna, ku yi masa shimfiɗa ta aljanna a kabarin, sannan kuma ku bashi tufafin da ke da alaka da aljanna. Waftahu lahu baban, ku buɗe masa ƙofa daga kabarin yayi linkin zuwa ga aljanna. Fa yatihi min ruhiha wa tibiha, daga nan ne abin da yake da alaka da ƙanshinta. Wa yufsaku lahu fi qabrihi madda basari, sai a yalwata kabarin iya ganin ka, kabari da kake gani. To daga nan ne sai wani mutum ya dinga zuwa mai kyakkyawar fuska da kyakkyawan tufafi da kaya mai kanshi yana zuwa. Sai ya ce abshir bil ladhi yasurruka hada yawmuka alladhi kunta tu'adu bil khair. Yace na zo ne maka albishir, wannan yana daga cikin wannan da zai faranta maka rai. Sai ce to waye kai? Sai ce ana amaluka salih, ni ne aikinka na ƙwarai da kai a duniya, ni ne nake zuwa maka a wannan sifar da ka gani. Eh, yasa in ka gane faɗin Allah da ya ce man amila salihan, shikenan kawai tashi kai aiki, kakka tsaya jiran wani ya ko bai ba, ba abin da ya dame ka. Yawa, to haka za a yi. Fa yaqulu, sai ya ce rabbi aqimis sa'a. In mutum ya ga abin da ya fara gani tun yanzu, daga nan ma zai ce a tashi alƙiyaman ba. Sai ya ce hatta arzi'a ila ahadi, har sai na koma zuwa ga iyalaina. To akasin haka shine wa innal abdal kafira aw al abdal fajira, bawa kafiri ko fajiri, idan duniya ta ƙare ana fuskantar lahira, idan mala'iku suka sakko, annabi ya ce nazar ilaihi mala'ikatun minas sama'i sudul wujuh, mala'iku in za a aiko masu baƙaƙen fuska za a aiko. Kai daga nan mala'ika da baƙin fuska, a ai akwai ko a Najeriya akwai jami'in tsaron da kaga an turo maka kalarsa ka san ba lafiya, ka san an shuka ma rashin mutunci. To nazala ilaihi mala'ikatun minas sama'i sudul wujuh, masu mugun baƙaƙen fuska, sannan tare da su za su zo da wani likkafani, likkafanin yana warin da baka taɓa ji a doron ƙasa ba. To shi ne za su zo su ɗauki ita kuma ran da aka ɗibo. In za su ciri ran cewa za su ce ukhriji ila saktin min Allah wa ghadabin, fita zuwa ga fushin Allah. Manzo Allah ya ce haka za a raba jikin da ran ta ƙarfin tsiya, haka za a yi. Eh, ba shi yasa Allah ya ce wannan zai garka ba? To kai ko baka san garka ba, kai daga jin kalman garka ka san akwai matsala yi. Wannan zi'ati annazu, fusgar abu da aka kawo wannan zi'ati, maimakon a ce naza'a sai aka cire masdarinsa, sai aka amfani da garka. Dan wallahi ka gane babu ba ne mai sauƙi, haka aka yi. To wayannan mala'ikun su ne za su zo. To yadda aka yi in sun cire ran, haka za su ɗauke ta su tafi da ita sama ta ɗaya. A tambaya ce wannan wace irin ce mai wari, sai a ce ai wane ne ɗan wane, su ambace shi da suna mafi muni, har sai sun kai sama ta bakwai. To lokacin ne ila sama'id duniya, kai zuwa saman duniya ta ɗaya. Daga nan idan sun nemi a buɗe ƙofa ba za a buɗe ba. Shine manzo Allah ya karanta la tufattahu lahum abwabas sama'i wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammil khiyar. Ita wannan ran an ɗauko da ita, ba za a buɗe mata ƙofa ba ma a haura ita wajen Allah. Daga nan Allah zai ce uktubu kitabahu fi sijjin. Karfe nawa bayan sallar juma'a? Dan Fodio, a dan Fodio, a dan Fodiyo ne. To malam Sha'ibu abin ya masa yawa. To Allah subhanahu wata'ala ya ji kanta, Allah kuma ya sa mu dace. Akwai ɗan uwa malam Sha'ibu da muke tare da shi dan Fodio bayan sallar juma'a. To da haka muna iya haɗuwa da ƴan uwa a can bayan sallar juma'a. Akwai jana'iza, na san da an gama mubasharatan za a yi. Allah ya ji kanta, Allah kuma ya mata rahama, Allah ya sa ta huta. Sannan akwai wani ɗan uwa Malam Musa Mustapha daga Kamaru, wasu abubuwa sun tattaso masa a wanda yana tawassuli ta hannunmu Da ma'anar cewa da Allah yana da wasu abubuwa da yake buƙatar ‘yan uwa su saka shi cikin addu'a. To da Allah shi ma a saka cikin addu'a, Allah ya shiga lamarinsa, abinda ya yi masa ƙiƙiƙaƙa Allah ya warware masa shi, abinda kuma yake nema a gurin Allah muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bashi, Allah ya yi masa. Eh, Allah ya sa mu cika da imani ko? Ina ganin ai shikenan ko? To sai Allah ya kai mu gobe, in Allah ya kai mu ranar Talata a majalisin mu na Dan Fodiyo akwai Dr. Ahmad Bunkau daga Kano zai zo zai gabatar da karatu insha Allah. Akwai buƙatar mutane su je wannan karatun Talata, ina ganin Laraba ne ko? Talata zai shigo. Eh eh aina gobe bayan magariba ko? To gobe Dr. Rabi Umar Rijiyar Lemo, gobe Juma'a ko, zai karatu a Ɗan Fodiyo bayan magariba zuwa isha'i. To tunda muna karatu a Ɗan Fodiyo ranar Talata, za mu yi amfani da majalisin shi Dr. Ahmad Bunkau zai zo zai karatu. Sannan ranar Laraba da safe masallacin ƙofar gidana ƙarfe 10 zai wa mata karatu, sannan sai ya wuce sai ya ainihin wato baggare. Wadaka Dr. Ahmad Bunkau yana daga cikin mutane wanda harkar lafiya suka yi karanci a cikinmu. Sadaka akwai buƙatar abin da yake da shi al'umma ta amfana da shi saboda yanayi. Kuma asali matsalar da ta faru, shi ya samu kansa cikin jarrabawa na rashin lafiya. To garin neman maganin tashi lalurar ne ta sa ya shiga nemo har abin da ake ganin magance sai yana da wahala, wanda wannan dalilin ya ja a zamanance a likitanci abin da wasu ke karyatawa bai yiwa, sanda ya ce yana yiwa kuma aka gwada yi so biyu ana attempting ɗin kashe shi so biyu, wanda ina ganin da waye mun gani so biyu ana attempting ɗin kashe shi. Da na kaga matsalar sikila na cikin abin da ke wahal da mutane ko, to yana warkar da ita, dan naga waɗanda ya warkar da ku. Sannan yana iya upgrading ɗin jini wanda yake jinin SS ne ya mayar da shi AS, sannan ya sake upgrading ɗin shi ya mayar da shi AA. Kuma asibiti za a je a ce akwai, ya zo a aikin, in an yi aikin kuma a sake kuma asibiti su gwada. Duka ni na gani gani ba wai na a'a ba da labari ba, da evidence da hujja da komai da dalili. An fahimta yi. Saboda haka insha Allah zai karatu ranar Talata, ranar Laraba zai wa mata karatu da safe. Muna gayyatar mutane. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.